Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 35. Ba su daina ɗaga wa juna hannu ba har sai da suka yi nisa suka daina hango juna. Allah sarki, sabo turken wawa. Ko da rabon sake haɗuwa ko kuwa rabuwar kenan har abada, Allah ne kaɗai ya sani. Amma dai sun yi wa juna alkawarin za su dinga ziyartar juna don Egypt da Najeriya babu nisa sosai. Ba Umaima ce kaɗai mai himilin kaya ba, ɗalibai da dama sun lodi kaya da yawa, musamman ma matan. Ai kuwa an sha dogon turanci tsakanin wakilan gwamnati da kuma ma'aikatan Egypt Air. Saboda himilin kayan da ɗaliban suka loda ya yi yawa ainin. Duk da alfarma da rangwamen da aka yi musu, amma sai da suka biya maƙudan kuɗi na awo. Su Umaima ku ana gefe kamar ba akan kayansu ake hayaniya ba, sun yi lukus da su. Kaga 'yan gatan gwamnati. Sai da aka gama komai sannan aka miƙo musu tag label ɗinsu suka wuce abinsu zuwa cikin jirgi. Daga su sai 'yar jakarsu ta ratayawa da kuma jakar laptop ɗinsu. Umaima Bello da ƙawarta Aisha Bingel ne suka shigo cikin jirgi sanye da riga da wando na jeans. Sai suka ɗora baƙar abaya a kai. Zo ka ga farar fata a cikin baƙin kaya yadda suka haska. Ƙananan hijabai ne ruwan madara masu kwalliyar fulawa baƙa suka ɗora a kansu. Suka saka takalmi mai tsini da kalarsa ruwan madara, suka ɗora farin gilashi a idanuwansu. Rigiji gabji, wani kaya sai amale. Kowa sai da ya ɗago ido ya dube su, don su ne suka shigo daga ƙarshe. Kasancewar sun ɓata lokaci a wajen awon kayansu da aka daɗe ana hayaniya a kansu. Sun yi kyau sosai, suka zama tamkar 'yan tagwaye masu kama ɗaya. Kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar sun yi kama da masu digiri digirgir. Suna tafa suna hira suna tuntsira dariya har suka shigo ciki. Suka fara duba inda lambar kujerarsu take kamar yadda take a rubuce a jikin boarding pass ɗin kowane fasinja. Dama tsakiyar jirgin lambarsu take, don haka suka wuce mutane da yawa kafin suka isa mazauninsu. Tunda suka shigo suke aikin gaishe da iyayen ƙawayensu irin su Baban Hanif da su tuntuni suka shishigo. Tana juyawa gefenta Abdulbasi da Tanimu ta gani suna zazzaune. Sai ta duka ta gaishe su cikin girmamawa. Nan da nan kuwa suka yi carab suka amsa, abinka da mai jira. Ta gaggauta wucewa can baya inda kujerunsu suke, tana tafa tana mamakin irin isa da girman kai na Abdulbasi. Ta shiga addu'ar kada Allah ya sa 'ya'yanta su biyo halinsa. Sai yanzu take sake curewa da jinjina Abdulsabur. Sai da ya shekara yana binta yana yi mata magana tana share shi, amma bai taɓa gajiyawa ya daina ba. Na yi rashin masoyi Abdulsabur, ta faɗa a zuciyarta. Gaba ɗaya 'yan tawagar su Umaima mutum 200 ne, jirgi kuwa mai cin mutum 500 ne. Don haka aka batse da farar fata masu zuwa Cairo su 300. Bayan kowa ya zazzauna sai aka kwararo addu'an nan ta tafiya. Jirgi ya zabura ya tashi sama ya lula cikin gajimari. Yayin da Umaima ta rintse idanuwanta, babu abin da take hangowa daga Abdulsabur sai faɗuwa. Hawaye mai zafi ya kwararo mata, ta sake tunowa da ƙawayenta 'yan Malaysia da 'yan Indiya, da kuma malamanta waɗanda suka saba. Shi kenan an rabu kuma da wuya a sake ganin juna har abada. Ta daɗe tana kuka bata daina ba duk da lallashin da Aisha Bingel ta dinga yi mata. Da kyar dai ta samu ta daina. Dan tana cike da farin cikin za ta je ta ga baffanta da kuma 'ya'yanta da 'yan uwanta. Amma ta san za ta haɗu da cece-kuce da ƙananan maganganu da masu shiga shara ba shanu masu faɗa ba a tambaye su ba. Afirka kenan, saɓanin nan da babu ruwan wani da wani. Sai wata rana Malaysia. Cairo. Tafiyar kwanaki 2 za su yi, sai da suka shafa awanni 14 a sama sannan suka isa Cairo. Da misalin ƙarfe 6 na asuba agogon Cairo. Sannan aka kwashe su a motoci aka rarraba su a hotels. Saboda yawan su ma a hotel daban-daban aka rarraba su. Dan sai sun shafe awanni 12 sannan za su taho Najeriya. Duk ɗaki ɗaya mutum biyu aka rarraba, Umaima da ƙawarta Aisha ɗakinsu ɗaya. Bata ga Abdulbasi ba, dama kuma ba neman sa take ba. Bata ga Lamija da mijinta ba, amma ta ga Hanif shi da abokinsa Bashir Wada. A kusa da ɗakinsu ma suke. Burinta kawai ta shiga ɗakinta ta kwanta saboda gajiya da bacci. Sai bayan da ta yi bacci ya ishe ta, sannan suka yi wanka da salloli suka sauko cin abinci. Sai da yamma ƙarfe 5 aka kawo motoci aka kwashe su zuwa filin jirgi. Da ƙarfe 6 na yamma jirgi ya tashi zuwa Abuja. Tafiyar ba nisa sosai, awanni 3:30 ne kacal suka iso da su Abuja da ƙarfe 10 na dare. Abuja, Nigeria. Sun ci sa'a kuwa sun sauka da kayansu gaba ɗaya.
Kafin su iso, dogayen motocin gidan gwamnatin garinsu sun zo sun jeri reras suna jiransu a filin jirgi. Suna fitowa sai suka ɗori a ciki su da kayansu, aka zarce da su katafaren hotel. Aka rarraba su, mata ɗakunansu daban, maza ma ɗakunansu daban, mutum uku uku a kowane ɗaki. Ɗaliban ne kaɗai aka kai wannan hotel ɗin, sauran kowa ya tafi ya kama nasa da kuɗinsa. Masu gidan 'yan uwa kuma ko abokai sun tafi can. Ta san Abdulbasi gidan yayansa ya tafi, wato Abdulbaɗi. Washe gari da sanyin safiya suka shirya suka shiga motoci suka nufi garinsu Gombe. Nan da nan suka isa abinka da motoci masu lafiya. Gombe, Nigeria. Ko da suka shiga garin sai suka ga kamar an yi gobara, sannan mutanen garin sun yi baƙin ƙirin. Amma ba baƙi suka yi ba, haka garin ba gobara aka yi ba. Illa dai sun saba ganin jajayen fata ne da dogayen ginannuka kamar gidajen tangaran. Gidan gwamna aka zarce da su, sai suka iske gidan a cike da masu taryarsu. Umaima bata damu da ta duba nata ‘yan uwan ba don ta san babu mai zuwa mata. Duk da dai su Baffa sun san tana tafi, amma ba su yi da ita za su zo ba. Gagarumar liyafa aka shirya musu a gidan gwamna. Aka yi dafa-dafa iri-iri, aka zazzauna akan kujerun da suke babban ɗakin taro da yake gidan gwamnati. Tare da mai girma gwamna aka ci. Da aka ci aka sha, sai ya yi musu jawabin maraba, gami da yaba musu bisa ƙoƙarin cin jarabawa da kowannensu ya yi. Sannan ya gode musu da suka cika masa alkawari da suka je can ba su yi wani abu na rashin ɗa'a ba. Ɗalibai uku, maza biyu mace ɗaya, suka tashi suka yi wa mai girma gwamna godiya bisa ɗawainiyar da ya sha yi da su har suka kammala karatunsu tsawon shekaru 3 bai taɓa gajiyawa ba. Daga ƙarshe aka umarci kowannensu da ya ɗauki kayansa ya tafi gida, za a neme su nan da wata 1.5 don za su tafi bautar ƙasa. Kuma a Abuja za a yi bautar ƙasar, don haka a can za su karɓo takardunsu, wato call up letter. Umaima Bello ce tsaye a farfajiyar gidan gwamnati tana kallon ƙawayenta da abokananta suna ta tururuwar shiga cikin tsala-tsalan motocin iyayensu. Allah sarki, ita kuwa ba ta da kowa da ya zo ɗaukar ta a mota. Tana tsaye tana zillumin yadda za ta yi, shawara take ko dai ta fita ta je ta samo mota ta zo ta kwashi kayanta a kai ta har Dugge. Amma anya, wa'annan jami'an tsaron kwa za su bar tasi ta shigo wannan gida? Ga kayan kuma ba za su ɗauku ba, da sai ta kinkime su zuwa bakin titi ta hau mota. Amma saboda yawansu da nauyinsu ba za ta iya ba. Tana cikin wannan tunani sai ta ga Hanif a gabanta yana faɗin, "Ke muke nema fa tun ɗazu. Baba ya ce ki zo ki shiga mota mu tafi gidanmu ki kwana, gobe sai a kai ki gida." Sai ta ji gabanta ya faɗi, nan da nan muryarta ta ɗauki rawa, dan ba za ta iya zuwa gidan Lamija ta kwana ba har abada. Ta ce, "A'a, na gode, yanzu nake so dama in tafi gida. Dan Allah Hanif ka taya ni yi wa baba bayani, dan ya fahimce ni. Ba wai ƙin bin ku na yi ba." Hanif ya ce, "To ina motar da za ta kai ki gida?" Umaima ta ce, "Yanzu nake tunanin ko bakin titi zan tafi in nemo tasi, ko kuma kayan zan baka ka tafi min da su, ni kuma sai in tafi tasha in ɗauko mota in zo gidanku in ɗauka. Amma gidanku fa ba gidan Lamija ba, dan ya fi kusa da tasha." Hanif ya ce, "Ni fa bana so in ji kina maganar motar haya. Ke fa babbar yarinya ce. Kina da mota a Malaysia taki ta kanki, a ƙasar ku a ganki a motar haya? Ki zo mu je gidanmu kawai mu kwana, gobe da wuri zan tashi in kai ki Duge da kaina." Umaima ta girgiza kai alamar bata amince ba. Wani takaici ya rufe ta da ta ji wannan bayanai na Hanif. Kai da jin bayanansa ka san akwai sauran ƙuruciya a kansa da kuma gata da ya masa yawa, bai san wahala ba. Shi dai magiya kawai yake mata. Tabbas tun yanzu Umaima ta san ta fara tozarta a ƙasarsu. Kamar daga sama ta ji wata murya ta kira sunanta, muryar da ta yi mata kama da muryar da ta sani, tana kuma matuƙar kewar mai murya. Amma ba ta yi zaton bayyana mai murya a halin yanzu ba, kuma a daidai wannan lokacin. Ta waiga da sauri ta dubi inda sautin yake fitowa. Tabbas mai muryar da take tunani ne. Baffanta ta gani a tsaye. Ga Sabitu da Ila su ma cikin yagulallun rigunansu. Kai ka ce daga bakin kura aka kwato kayan jikinsu. Ba su yage ba, amma sun koɗe sun yi yaushi. Dama ta san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Duk da ta aiko musu da maƙudan kuɗi, ta san ba za su saki jiki su ci ba. Ɓoyewa za su ci gaba da wahala, dama ita suka saba yi. Ta ji hankalinta ya matuƙar tashi da ganinsu a cikin wannan hali. Wai a hakan ma sun yi wanka sun caɓa ado saboda za su zo birni taryar babbar baƙuwa daga ƙasar waje. Cike da mamaki gami da farin ciki mabayyani ta ruga da sauri wajen baffanta. Ta ƙanƙame shi, su duka suka kama kukan murna. Ta riƙe hannun Sabitu, shi ma hawayen murna yake. Sannan ta juya ta kalli Ila, wanda duk ya tsufa saboda talauci, ga 'ya'ya ga masifar matawata. A sanyaye ta ambaci sunansa. "Hamma Ila, ina wuni?"
Ya murmushin jin daɗi, ya carab cike da murna ganin amaryarsa ya ce, "Lafiya ƙalau Umaima, sannu da dawowa." Sai suka ji ana ta matsa hon ɗin mota a bayansu, nan da nan suka waiwaya. Suka ga wata danƙarerriyar mota ƙirar Benza. Suka kuma tabbatar da mai motar da su yake, amma ba su gane ko waye ba. Saboda gilashin mota a rufe yake kuma baƙin ƙirin, ba sa ganin cikin motar. Ko da ya sauke gilashin motar ya zara baƙin gilashin da yake fuskarsa sai suka shaida shi. Abdulbasi ne ya bayyana muraran a gabansu. Ya dukar da kai ƙasa ya ce, "Baffa ina wuni? Ku shigo mota an kai ku gida." Baffa, Sabitu da Ila sai suka zuba Umaima ido suna jiran su ji abin da za ta ce. Ta kuwa sha kunu ta harare shi, zuciyarta cike da tsantsar tsanarsa. Ta cije baki ta juya ta dubi Baffa ta girgiza kai ta ce, "Kada ku shiga motarsa tunda ba shi ya kawo ku ba." Aka yi carko-carko ana kallon kallo tsakanin Umaima da Abdulbasi. Daga dukkan alamu yana mamakin yadda Umaima ta waye har ta fara yi masa musu. Sai kawai ya sauke gilashin kujerun bayan motar sai ga Babangida da Bilal a zaune. Su ma aka hau kallon kallo su da Umaima. Da farko yaran ba su gane ta ba, sai ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ta rintsa ido don ta tabbatar mafarki take yi ko kuma da gaske tana ganin su ne. Sannan ta buɗe idonta ta tabbatar a zahiri ne ba mafarki ba. Ta yi murmushi ta ambaci sunayen yaran. "Ba ku gane Anti Umaima ta Malaysia ba? Ba na faɗa muku zan zo ba?" Sai suka gazgata ita ɗin ce, suka fara tafa hannu suna ihu da tsalle. Suka fara yunƙurin za su buɗe motar su fito su taho wajenta, babansu ya dakatar da su. Ya ce musu ku koma ku zauna, za ta zo. Yana so ya nuna mata idan ta isa da baffanta, shi ma ya isa da 'ya'yansa. Aka jima ana kallon kallo har yanzu Umaima tana tsaye a inda suke. Haka Abdulbasi da 'ya'yanta suna zaune a cikin mota. Sai fillanci ya hargitse tsakanin Baffa da Sabitu, suna ta roƙarta da ta manta da abubuwan da ya mata a baya, ta dubi albarkacin yara ta yafe masa. Wani miji take da shi yanzu a duniya wanda ya wuce shi? Mutumin da ya riƙe ta tun tana ƙarama, ya ɗauki nauyin karatunta har ta zama mutum. Ba don tubalin karatun firamare da sakandare da ya bata a da ba, a ina za ta sami ilimin da har za ta samu damar tafiya ƙasar waje ta yi karatu? Ita kuma tana faɗa musu irin wulaƙanci da korar karen da ya mata a lokacin da ya tabbatar da bata da kowa ɗin sai shi. Baffa yana hawaye a zuciya ya jawo hannunta ya tura ta cikin motar kusa da 'ya'yanta. Ta rushe da kuka ta rungume su, sannan Baffan shi ma ya shiga kusa da ita ya zauna. Sabitu ma ya zauna a kusa da Baffa. Dukkansu suka tare a gidan baya yayin da Ila ya ja birki ya tsaya cak. Baffa ya leƙo ta windo ya ce da Ila ya shigo gidan gaba ya zauna. Ila ya ce su tafi kawai, ba zai shiga motar ba, zai tafi ya hau motar haya. Da alama dai kishi ne yake zakularsa. Wannan shi ake kira da ta leƙo ta koma. Dan da har ya fara murna Umaimasa ta rabu da Abdulbasi za su daidaita, sai gashi ya dawo. Dan har su Baffa sun fara goyon bayan shi. Na aka hau galle-gallen harara tsakanin Ila da Abdulbasi yayin da Umaima ke tsakiya tana kallon ikon Allah da mamaki mara adadi. Kishi kumallon maza. Shi dai Baffa har yanzu magiya yake yi wa Ila dan ya shigo motar. Faɗi yake, in dai ka ɗauke ni uba kamar yadda ka ɗauki Jami, to ka shigo mu tafi. Umaima ce ta leƙa ta ce, Hamma Ila ya haƙuri ka shigo mu tafi, kada ka damu. Nan da nan ya ji sanyi a ransa sai ya amana da maganarsu. Har da wata tafiyar taƙama yake yi saboda ko a yanzu Umaima ta gwada wanda ta fi so a cikinsu. Lallai shi ta zaɓa. Ya zo ya buɗe gidan gaba ya zauna har lokacin ba su daina gallawa juna harara ba. A ina kayanki suke? Abdulbasi ya tambayi Umaima a gadarance ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Ta turo baki, ita ma ta yi masa nuni da hannu ba tare da ta yi masa magana ba. Sai ya ja motar ya tafi kusa da kayan. Da yake babban mota ce tana da ƙaton boot, yana daga zaune ya buɗe boot ɗin. Ya kira wasu ƙartai ma'aikatan gidan gwamnatin masu jidar kaya. Nan da nan suka dinga cicciɓar kaya suna sakawa har suka gama. Ya zaro ₦1000 ya basu. Sannan ya yi addu'ar tafiya, ya zaro baƙin gilashi daga aljihunsa ya saka. Ya ɗaga gilashen wundunan motar sama, ya kunna AC gami da sautin kiɗa a hankali. Ya fusgi mota ya kama hanyar Dugge. Gudu yake ba ƙaƙƙautawa bai sake magana ba. Haka kuma babu wanda ya ƙara yin magana a cikin motar. Sai muryar Babangida da Bilal ne kawai ke tashi a motar suna ta yi wa Umaima hira kala-kala. Ita ma tana biye musu suna hira, amma gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ganin Abdulbasi da ta yi ya ruguza mata lissafi gaba ɗaya, amma ta ji daɗi da ya kawo mata ‘ya'yanta. Tun daga cikin motar ta fara zaƙulo musu tsarabarsu ta alawa masu daɗi da tsada. Sai suka ji sun ƙara santa don kuwa suna ƙaunar alawa sosai. Suna shiga Dugge sai Umaima ta ga yara da samarin garin kacokan sun furfuto waje suna ta ɗaga mata hannu.
Daga dukkan alamu taryarta kowa ya fito yi. Sai farin ciki ya rufe ta, tausayinsu kuma ya kama ta. Saboda ta gansu har yanzu a gidan jiya babu wani ci gaba a tare da su. Sai ta ga garinsu ya zama tamkar wanda aka ci su da yaƙi. Sai dai ba cin garin aka yi da yaƙi ba, tsabar talauci ne kuma dama can a haka suke. Dan dai ta saba ganin tituna ɗoɗar da kwalta da fulawoyi da dogayen ginannuka a garin fararen fata garau-garau ne. Sai ta shiga addu'a a zuciyarta na Allah ya taimaki Afirka da garinsu Dugge. Su ma su samu ci gaba su ji yadda ake ji a ƙasashen da aka ci gaba. Amin. Ta sauke gilashin ƙasa ta leƙo da kanta tana ta ɗaga musu hannu. Sai yanzu suka hango ta, don da duhun gilashin ya sa ba sa ganin komai. Aiko suna ganin ta sai murna ta ƙaru. Yara suka biyo motar a guje har ƙofar gidansu suna faɗin ga Umaima ta Turai. Tana fitowa daga mota sai suka ganta ta yi jawur da ita. Ta zama kamar Balarabiya a cikin baƙar abaya. Ta yi kyau, ta yi ƙiba, sai ƙamshin turare take. A haka ta dinga rungumar yara kace-kace da su. Duk wacce ta ci sa'a Umaima ta taɓa ta sai ta ji kamar an yi mata gafara, don ta samu babban rabo a duniya. Sai ka ji suna cewa ƙamshinta ya shafe ni, su dinga shinshina kayansu. Mata kuwa suka dinga leƙe ta saman katanga ko zana suna kallon Umaima. Sai riƙe baki suke saboda mamakin wannan canzawa da ta yi. Sai da ta gaji da gaggaisawa da jama'ar sannan ta shiga gida. Yu ƙungiya guda aka bi ta cikin gida. Nene da Inna ma suka taho cikin murna suka rungume ta. Tabbas yau sun san ba ƙaramar ɗaukaka Allah ya musu ba da ya sa suka auri Baffa wanda ya haifi wannan galleliyar yarinya Umaima. Dan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a ga Umaima ta wuce kowane gida ta shigo gidan da suke. Subhanallah. Sai Umaima ta ga gidansu tamkar turken shanu, ɗakinta kuwa kamar kejin kaji. Wai dan ma saboda zuwanta Baffa ya sa an yaɓe shi da jar ƙasa, an share, an shimfiɗa sabuwar leda da sabuwar katifa ƙarama. Ga sabon labule an saka. Su Sabutu suka shiga jidar manyan jakukkunanta suna saka mata a ɗakin. Baban gida da Bilal kuwa suka rirriƙe Umaima wai ba za su shiga ɗakin nan ba. Ita ma ba za ta shiga ba sai dai ta zo su tafi gidansu. Daɗi ya rufe Abdulbasi yadda za ta ji zuciyarta ta karaya saboda yara ta koma gidansa. Nena na rawar jiki ta yi wa Baffa da Abdulbasi shimfiɗar tabarmar kaba a zaure. Ta kawo musu da kwalkwalin ruwan sha a kwanon sha. Ko ba a faɗa ba Abdulbasi ba zai iya shan wannan ruwan ba don yana da ruwansa na roba a mota. Umaima ta dinga lallashin yaran da ƙyar suka shiga ɗakin a bisa sharaɗin ana jimawa za su fito su tafi da ita. Mata, yara, manya, kowace ta wanko ƙafarta ta zo yi wa Gimbiya Umaima sannu da zuwa. Har da masu guzurin abinci, wasu dafaffiyar kaza, wasu fura da nono, aka jera mata a gabanta. Sai godiya take tana gaisawa da mutane har sai da ta ji babu daɗi. Kanta ya fara ciwo saboda ta daɗe rabon da ta ji irin wannan hayaniyar. Gida ya cika damƙar kai ka ce gidan biki ne. Kowace mace a dangi da maƙwabtan su Umaima sun hallara a gidan amma ban da matawata. Ta kulle kanta a ɗaki ita da 'ya'yanta ta hana su fitowa. Sai cizon yatsa take tana kaiwa tana kawowa daga wannan bango zuwa wancan bango. Zama balle kwanciya suka gagare ta saboda baƙin cikin dawowar Umaima. Musamman ma da Ila ya shirya ya je har gwambatar yatta. Dama ta san da wannan maganar har yanzu yana son Umaima. Dan ya faɗa da bakinsa ba zai daina son ta ba har abada. Ko bayan ransa yana fatan Allah ya haɗa su a aljanna su zauna tare. Duk da ta rufe kanta a ɗaki babu abin da bata jiyowa daga gidan su Umaima. Shewa kawai ake ana ta yi wa Umaima kirari, ana yabawa da kyawun da ta tsatso a can, har ma ana kwatanta ta da ta zama tsoka ɗaya a miya. Dan ita ce 'yar asalin garin ta farko da ta taɓa yin karatu mai zurfi, kuma ba ma a ƙasar ba, a ƙasar waje. Rashin sani ya fi dare duhu. Bata san kuncin da Ila yake ciki ba yau har ya fi nata, saboda ya ga alamar Abdulbasi da gaske biko yake nema. Ya kasa zama a gida ya ƙaura gaba ɗaya bakin rafi ya zauna yana ta lazimi. Hehehehe, din naku wasa ne, kallon ku kawai nake na ga iya gudun ruwanku. In ji fa marubuciyar ba in ji na abokiyar hira ba. To abokan hira, ga dukkan alamu akwai abin da marubuciyar nan ta ƙulla a gaba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.